سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
A ci gaba da wannan darasi namu na Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan gidan talabijin mai tarin albarka Wisal Hausa TV. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala, 'yan uwa masu sauraronmu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun fara bayani dangane da waɗansu muhimman abubuwa da suka faru a shekara ta 10 da annabci, bayan ɗawainiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sha nan da can da faɗi tashi da ainihin shiga gwagwarmaya iri daban-daban wanda annabi ya yi ta yi. To sai kuma kwatsam a shekara ta 10 da annabci Allah ta'ala ya karɓi ran ɗaya daga cikin waɗanda suke bashi kariya, Abu Talib. Bayan karɓar ran Abu Talib da watanni kuma sai Allah ya karɓi ran Khadija radiyallahu anha, uwar gidan annabi, uwar 'ya'yansa kuma wanda ta fara yin imani da shi. To bayan nan sai annabi ya fara tunani cewa ya kamata ya nemi mafaka a duniya, musamman ma a kewayen birnin Makka, ina zai samu su karɓe shi hannu biyu. To tunanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a birnin Ta'if, wanda yake wannan birni na Ta'ifa baya da nisa da birnin Makka, tsakaninsu wato tafiya ne na ɗan wani lokaci, kamar yadda Ibn Ishaq ya ruwaito a cikin littafinsa na tarihi, ya yi bayanin cewa da duniya ta yi zafi wa annabi saboda rashin waɗannan manya-manyan bayin Allah masu taimaka masa, sai ya ce to ya kamata ya tafi birnin wato Ta'ifa, wala Allah Saƙifawa, don mutanen Ta'ifa a wancan lokaci zallan ƙabilan Banu Saƙif su suka fi yawa, wala Allah su karɓi addinin Allah, kuma in suka karɓi addinin Allah to musulunci ya samu mafaka kenan. Sai a tashi daga birnin Makka a koma birnin Ta'ifa. To Aisha radiyallahu anha, ɗaya daga cikin matan annabi, akwai wata rana ko wani lokaci da ta tambayi annabi, ta ce shin ya Rasulallah, akwai lokacin da ka taɓa faɗawa cikin baƙin ciki mai tsanani kuwa fiye da na ranar yaƙin Uhudu, ranar da aka kakkashe musulmi da yawa, ranar da yaƙi bai yi daɗi wa musulmi ba? Maza Allah ya ce akwai. Ya ce akwai. Saboda haka ranaku na bakin ciki dole ne a rayuwar kowane irin mutum ya haɗu da irin waɗannan abubuwa, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai dai kuma abin bakin ciki ya same ka ko bala'i, kamar da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya faɗi wannan kalma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kowace irin musiba, kowace irin wato kowane irin bala'i, kowace irin damuwa, ka yi haƙuri ka faɗi wannan addu'a, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha.
Ko Allahumma ajurni fi musibati hadhihi wa aqlif li khairan minha. Ya Allah, ka bani lada cikin wannan musiba tawa kuma ka canza min da mafi alheri. Amma dai wa man aisha fi duniya fala budda an yara min al-aishi ma yasfu wa ma yatakaddaru. In dai a rayuwa ce, yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusa wa yawmun nusar. Shi ne maza Allah ya ce akwai ba yaƙin Uhudu kawai ba, a'a, ya ce ranan da na tafi Ta'ifa na haɗu da abin bakin ciki. Domin an ce lokacin da manzo Allah ya fita da kafa ya kama hanya ya tafi Ta'ifa tare da yaron gidansa, wato yantaccen bawan sannan Zaidu bin Harisa yana masa rakiya. Suka yi tattaki da kafa suka kama hanya suka tafi Ta'ifa. Amma kafin su karasa Ta'ifa, duk kabilan da annabi ya haɗu da su a hanya to ya musu bayanin musulunci, amma ba wanda ya karɓa, babu wanda ya karɓa. Saboda haka annabi ya isar da saƙon Allah, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu yasimuka minan nas. Ka isar da saƙon Allah, Allah zai kare ka. Yanzu baka da masu kare ka a cikin mutane wanda suka saba kare ka, suka saba abin da wallahu yasimuka minan nas. Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Isar da saƙon Allah, in baka yi haka ba kuwa to ba abin da ka yi. Ya sa manzo Allah ya yi ta musu wa'azi, ya karantar da su, ya faɗa musu saƙon Allah, ya yi musu bayani kafin ya ƙarasa Ta'ifa. Lokacin da ya je Ta'ifa, ya je wajen shugabannin Ta'ifa da su Abdu Yalail da sauran ire-irensu, wanda ya je ya same su ya bijiro musu da addinin Allah, amma babu wanda ya karɓi musulunci. Duk birnin Ta'ifa gaba ɗaya a wancan lokaci babu wanda ya karɓa. Shugabanni sun ki karɓa, talakawa sun ki karɓa. Wani ma yana cewa shi magana ma ba zai yi da annabin ba. Ya ce in ƙarya yake yi bai ma cancanta ya magana da shi ba. Ya ce kuma in gaskiya yake yi, ya za a yi mutanensa ba su yi imani da shi ba? Ya fara da mutanensa, in sun karɓa to a hankali zai zo ya mamaye su suma. Ya ce saboda haka shi ba zai ɓata lokacinsa ya magana da abin nan ba. Ka ji fa, wai ba zai ɓata lokacinsa ya magana da annabin Allah manzon rahama ba, saboda bai sani ba. Al-insanu aduwwu ma jahila, al-insanu aduwwu ma jahila. Saboda bai sani ba, abin da annabin nan ya zo da shi rahama ne, abin da annabin nan ya zo da shi tsira ne, abin da annabin nan ya zo da shi shine as-siratul mustaqim, abin da annabin nan ya zo da shi haske ne, amma bai sani ba. Don haka annabi ya yi bayani wa Nana Aisha cewa ya ce ran da na haɗu da ibna, wato ainihin ɗan Abdu Yalail, wanda bai karɓi addini ba, na yi masa bayani bai karɓa ba. Ya ce sai na juyo ina cikin bakin ciki. Ko da yake a cikin wannan hadisi wanda Imam Bukhari, Muslim da sauran malamai suka ruwaito, manzo Allah bai yi cikakken bayani ba. Dama annabi rahama haka yake, abin ɓacin rai ko abin bakin ciki manzo Allah ya yi bayani dalla dalla, a'a. Amma malaman tarihi sun yi bincike kamar yadda aka ba da bayani. An ce lokacin da annabi ya yi ta musu wa'azi ba su ɗauka ba, lallai hakika ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske. Fa huwa mahmum, a wancan lokaci yana cike da ɓacin rai da damuwa. Saboda haka sai ya fito wajen fitowa, su ko sai suka sa wawayen yara suka yi ta zagin annabi suna jifansa, sai da suka zubar da jinin annabi, suka yi masa jini a birnin Ta'ifa a wancan lokaci. Shi ma mai kare shi Zaid bin Harisa yana dan kare shi, shi ma sai da aka gwabje shi, aka yi masa rauni, aka yi masa rotse. Maza Allah ya samu ya fito daga Ta'ifa da kyar, ya yi tafiyan kaman ainihin mil 3, sai ya samu gonan 'ya'yan Rabi'a wanda yake Utba da Shaiba, 'ya'yan Rabi'a. Sai manzo Allah ya shiga cikin gonan. To nan ne aka ce wawayen mutanen suka koma suka ƙyale shi. Su kuma waɗannan daban mutanen Makka ne, da suka gan shi suka ƙyale shi. Duk da kasancewa masu gonan ba musulmi ba ne, a birnin Makka suna daga cikin wanda suke casa musulunci, amma kuma sai tausayi ya kama su, sai suka ƙyale, tun daga ɗan uwansu an koro shi, ana jifansa, an wulaƙanta shi daga cikin birnin Ta'ifa. To su kuma sai su kore shi su wulaƙanta shi, sai suka karɓe shi. Kaga ikon Allah kenan. Maza Allah ya shiga cikin lambu ya samu bishiya ya kishin gida, su ko suna ganin sa daga can. To sai suka yi umarni ma wani daga cikin yaransu wanda ake kiransa, an ce shi wannan ana kiransa Adas, an ce ba nasare ne. Sai suka ce ka ɗauki wani abu ka kai masa ruwa, domin saboda ya samu hankalinsa ya kwanta.
Shikenan sai Addas ya ɗebo abubuwan da aka yi masa umarni ya kawo wa ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bai san annabi rahama ba ne, bai san annabi ba ne, da ya kawo ya ajiye masa. To irin yadda za a kawo abu zaman da an kawo ba wai ajiyewa za ya kama hanya a tafi ba, ya zauna yana ɗan taɗi suna magana. Da annabi zai ci wannan abin da aka kawo masa sai ya ce bismillahi, ya ce bismillahi, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bismillah, ya ce a'a, sai bismillah. Wannan kalma da ka faɗe ta gaskiya ni ban ji mutane na suna faɗin wannan magana ba. Ni ban ji mutane na, wato ban samu mutane a nan da inda na bari suna faɗin wannan magana ba. Sai manzo Allah ya kada baki ya ce masa, to kai kuma daga ina kake? Sai ya ce ai ni ɗin nan daga Ninawa ne, ko Ninawa. Da Larabci za a ce Ninawa, da Hausa Ninawa ko Ninawa. Ce daga Ninawa kake? Sai annabi ya ce birni ne na annabi wanda yake mutumin kirki, annabin Allah, annabi Yunus ɗan Matta. Annabi Yunus ɗan Matta wannan yana ɗaya daga cikin annabawan da ake kiransu da sunayen iyayensu mata, da shi da annabi Isa ɗan Maryam, Yunus ibn Matta, don an ce Matta ɗin nan mahaifiyarsa ce. Sai wannan bawan Allah adda sai yake cewa a'a, ina ka san wannan mutumi? Tunda ya yi zamani ne a can baya annabi Yunus, lokacin da ya gargaɗi wa mutanensa suka ƙi karɓan addinin Allah, ya kama hanya ya fita ya bar su, shi kuma ya fita ba tare da Allah ya masa umarni ba. Wani abin mamaki, shi kuma sai Allah ya kama shi a wajen annabin Allah, amma Allahnsa sai ya kama shi saboda ya fita ba tare da izini ba. Da ya je ya hau kwale-kwale kwale-kwale ya fara tangaɗi, suka ce akwai mai wanda ya yi laifi, fasaha mafakana minal mudahidin. Saboda haka aka yi ainihin menene ƙuri'a za a ce, aka yi canki-canki kawai sai gashi ƙuri'a ya faɗa akan Yunus. Su ba san annabin Allah ba ne, gashi suna ganin su mutumin kirki, dattijo mai kyawawan ɗabi'u. Aka sake yi, ya sake faɗawa kansa, sai suka ɗauke suka jefa shi a ruwa, sai jirgi ya miƙe kawai. Ana jefa shi a ruwa sai wani ƙaton kifi kamar shark ya zo ya buɗe bakinsa. Da ya buɗe ƙaton bakinsa kawai sai ya haɗe shi, sai ya je can ƙasar ruwa kawai ya kwanta, ya samu abinci kawai. Sai ya yi wata da watanni bai nemi abinci ba. Shi kuma bai gushe ba yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ga rikicin jirgi, ga rikicin ruwa, ga rikicin cikin kifi, ga rikicin can ƙarƙashin ƙasa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kifin nan ya gagara samun kwanciyar hankali. Don haka sai ya ɗauki annabin Allah ya kai shi bakin gaci, ya je ya amansa. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Allah ta'ala ya ce muka fitar masa wato da ainihin itace, wato yabanya na ainihin yaɗiya, ya zo ya kanannaɗe shi gaba ɗaya, sannan ya samu ya farfado. Domin saboda me? Saboda lokacin da aka yi amansa yana nan laƙo-laƙo, babu abin da ya lalace a jikinsa. Zama a cikin cikin kifi fa, wallahi ikon Allah ne. Allah ta'ala ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba domin yana daga cikin masu tasbihi ba, yana ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, to da ya zauna cikin wannan kifi din har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Shi yasa wannan kalma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, manzon Allah ya bayanin kalma ce wanda take da muhimmanci. Yana da kyau mu riƙe ta a cikin rayuwa, ko yaushe mu rinka yi, tunda kulluna khata'un, dukkan mu masu kurakurai ne, muna yin laifuffuka dare da rana. To babban abin da zai taimaka mana mu fita ko mu kuɓuta daga cikin waɗannan kurakurai shine musamman wannan tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai kai kadai, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, lalle ni na kasance daga cikin azzalumai. To wannan kalma da annabi Yunus ya faɗa, sai Allah ya kuɓutar da shi, ya sa kifi ya zo ya amansa a bakin gaci. Bayan ya yi amansa, Aka tsirar masa da ainihin itacen yaɗiya ko kanannaɗo, ya ainihin kanannaɗe shi gaba ɗaya. Lokacin da ya samu ƙarfi, sai Allah ta'ala ya ce sai muka aike shi ila mi'ati alfin aw yazidun, zuwa ga mutane sama da ainihin 100,000 kuma suka yi imani da shi. Saboda haka maza Allah ya ba da labarin annabi Yunus ma ainihin wannan bawan Allah Addas, ya yi masa bayani, ya ce ai ɗan uwana ne annabi daga cikin annabawan Allah, ɗan uwana ne manzo daga cikin manzannin Allah. To a take a wajen kawai sai Addas sai ya bar addininsa na nasaranci na ainihin annabi Isa alaihi salam, tun daga oga kwata-kwata ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda aka yi bayani cikin littafin tarihi, shikenan ya sumbaci kan annabi, ya sumbaci kafan annabi. Iyayen gidansa suna gani, har ɗaya daga cikinsu yake faɗawa ɗayan yake cewa lallai ai mutumin garinmu ya bata maka bawanka, ya bata maka bawanka. Tunda su ba su yi imani ba, suna daga cikin masu yakan annabi, ai ya bata maka bawanka. Shikenan wannan bawan Allah Addas sai kamo hanya ya bar annabi, ya taso ya zo ya samu iyayen gidansa. Suka ce kai ko me yasa ka kai wannan, me yasa ka sumbaci kansa, ka sumbaci kaza? Ya ce a'a, wannan annabin gaskiya ne fa, don ya faɗa mini abin da yake wallahi wani bai isa ya faɗa ba in ba annabi ba. Don ɗan garinmu, annabi ɗan garinmu da ya faɗa mun lokacin da aka yi, iyaye na ma da kakanni na ba sa nan, amma ya bani labari kuma ya mun cikakken bayani. Saboda haka annabi ne, ni na yi imani da shi. Suka ce kai da Allah ja daga nan, addinin ka na nasaranci ya fi nasa sabon addini. Ya ce a'a, ya ce wannan addinin gaskiya ne. To kaga manzo Allah ya fito daga Ta'ifa, sun kore shi, sun wulaƙanta shi, sun jefe shi, amma kuma sai gashin nan ainihin Banasare ya yi imani da shi daga wata ƙasa daban, daga Ninawa, wanda saboda ya fahimci gaskiyan. To wannan abin farin ciki ne ga annabi, don an bakanta masa rai a nan, baffansa ya bar duniya, matarsa ta rasu, ya zo Ɗa'ifa sun wulaƙanta shi, to ga Banasare ya fara imani da shi. Ya kamata a ce su kuma Larabawan da suke zamanin su hankalta, su gane kuskuren su, su yi imani da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba wai su jira sai waɗansu sun zo daga nesa sun yi imani da shi ba, a'a, su da suke kusa da shi su ya fi cancanta su fara yin imani da shi. To dai Addas radiyallahu an ya yi imani da annabi, manzon Allah ya fara samun kwanciyar hankali. Bayan ya ci abinci ya natsu, sai manzon Allah ya tashi sai ya bar wannan waje. To lokacin da ya bar wannan waje, kafin ya iso sai mala'ika Jibrilu ya bayyana cikin wani girgije, don annabi ya ga girgije ya ɗaga kansa. Lokacin da ya ga wannan girgije ya ɗaga kansa, sai ya ga mala'ika Jibrilu a cikin girgije. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo wannan mala'ika da ainihin magana wanda take da muhimmanci da saƙo na musamman daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai mai duka, in ji Hausawa. Ga abin da mala'ikan ya faɗa masa: inna Allah azza wa jalla qad sami'a qawla qaumika lak. Lalle Allah ya ji abin da mutanenka suka faɗa maka. Duk manyan mutane ɗin nan da ƙananan su, shugabannin ƙabilu, ka yi musu wa'azi, ka kira su zuwa ga addinin Allah, ba wanda baka yi masa bayani ba, amma sun ƙi karɓa. Waɗansu ma sun faɗa maka baƙaƙen maganganu, wasu sun zage ka, an haɗa ka da wawaye, sun jejjefe ka, sun wulaƙanta ka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani, yasma'u wa yara. Allah yana ji yana gani. Kuma wannan shine ma yasa annabawa da manzanni suka samu daraja mai yawa. Irin waɗannan wulakanci da kaskanci da tozartarwa shine ya taimaka wa annabawa suka samu da manzanni suka samu daraja mai yawa a wajen Allah, saboda an wulaƙanta su saboda Allah, an kaskantar da su saboda Allah, an raina su saboda Allah, an azabtar da su saboda Allah, an wahalar da su saboda Allah, ba wai saboda neman suna ko neman mata ko neman dukiya ko neman ƴaƴa ko neman ɗaukaka ko neman mamaya ko wani abu makamancin wannan ba. Saboda haka sai Allah ya kara musu daraja akan daraja. Ka duba ka ga yadda Allah ya ba da daraja wa manzon rahama, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Don kamar manzon Allah ba a yi ba, kuma ba za a yi shi ba har duniya ta kare. Allah ya riga ya rufe ƙofa. Wata mata dai bata taba haihuwan irin annabi ba, kuma ba za ta haifi irin annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam ba.
Ga waɗanda suka riga shi da yawa, annabi Adam, annabi Nuh, annabi Hud, annabi Saleh, annabi Shu'aib, Annabi Musa, Annabi Sulaiman, annabi Daud, Annabi Ibrahim, annabi Ismail, wanda ma zuriyan da ya fito kenan, annabi Isa. Amma shi da ya zo a ƙarshe sai Allah ya sanya shi khatamun nabiyyin, cikamakin annabawa, kuma ranar tashin alkiyama dukansu suna ƙarƙashin tutansa, kamar yadda za mu gani a babin bayanin darajojin da Allah ya yi ma wannan annabi, annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ba mamaki don kaji annabi ya je Ta'ifa an wulaƙanta shi, birnin Makka an kore shi, ko an takura shi, ko ana wulaƙanta shi, ko ana kaskantar da shi, ya je waje kaza an masa abu kaza, duk waɗannan ba abin mamaki ba ne. Daman babba to sai ya tsallake manyan abubuwa sannan ya zamo babba. Wannan hankali ma ya gwada haka. In dai babba ne to sai ya tsallake manyan abubuwa yake zamowa babba. Haka kawai rana tsaka mutum ba ya zamowa babba sai ya sha wahala. Wa man zanna anna al-ilma yulfa bila ana, wa man zanna anna al-izza yulfa bila ana, faqad shabaha al-majnuna fil aqli fakburi. Duk wanda ya ɗauka cewa girma ana samu ne haka kawai bila ana, ba tare da wahala ba, to wannan yayi kama da mahaukaci, yayi kama da mahaukaci. Saboda haka duk wani mai girma baya samun girma sai ya wahala. Duk wani mai girma baya samun girma sai ya tsallake kaskanci, sai ya hau gadan kaskanci sannan kuma ya hau gadan martaba. Idan ya gode wa Allah, Allah ya bar shi a wannan gada. Idan bai gode wa Allah ba ya tsiya, sai Allah ta'ala ya ƙwace. Mutane nawa ne wanda Allah ya ba su ni'ima iri-iri daban-daban, amma da suka saba wa Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙwace. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Mutane nawa ne kuma fa qallama zalat ni'ma an qaumin fa'adat alaihim. A ce ni'ima ta zo ta samu mutane ba su gode wa Allah ba, in ta gushe to fa zai wahala ta dawo. Amma in sun gode sai Allah ya ƙara musu, in kuma ba su gode ba Allah ya ƙwace, to sun yi batan bakatantan. In kuma bai ƙwace ba to ya zama istidraji ranar tashin alkiyama, Allah zai kama su da wannan laifi, tunda ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. To don an ce manzo Allah an masa kaza na musgunawa, an masa kaza na kaskantarwa a waje kaza, wannan ba abin mamaki ba ne. Allah yana ji kuma yana gani duk abin da ake masa don ya ƙara masa daraja. Ce inna Allah azza wa jalla qad sami'a qawla qaumika lak. Lallai Allah ya ji abin da mutanenka suka faɗa gare ka da abin da ka faɗa musu, su kuma suka mayar maka da martani. To mala'ika Jibrilu yana sanar da manzo Allah cewa ga mala'ika wanda aka turo shi na duwatsu, malakul jibali, wato mala'ikan duwatsu Allah ya turo shi, ka baki duk umarnin da zaka baki. Mala'ikan duwatsu ko a lokacin sai yayi magana, ya ce eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo ni, ka bani umarni idan ka ce in haɗa waɗannan duwatsun ne guda biyu, in haɗe su a share birnin Ta'ifa gaba ɗaya daga bayan ƙasa, to shikenan zan aikata haka. Yanzu umarninka kawai ake jira. Da wata ruwaya ma aka ce sai da annabi daman ya yi addu'a lokacin da ya zauna ya ci abinci ya natsu, ya ce ya Allah ka agaje ni, ya Allah ka taimake ni, ya Allah zuwa gare ka nake kai kukan damuwa na, ya Allah ka bani ainihin madogara, ina zan samu mafaka zuwa gare ka, za ka ƙyale ni ka haɗa ni da wani wanda yake zai rinka wahalar da ni ya tajahamu ni, wanda zai rinka kaɗa ni yana yawo da hankalina, ya Allah ka agaje ni. Sai Allah ta'ala ya turo masa wannan girgije da mala'ika Jibrilu da mala'ikan ainihin duwatsu suka faɗa masa wannan magana. Kun ga already ya riga an ba da dama wa annabi idan yana son a murkushe su, a halakar da su, a share su daga bayan ƙasa, to da za a share su. Amma da yake annabi rahama ne, manzon rahama ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi tausayi da ainihin tausayawa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Allah ta'ala ya masa baiwa, ya riga ya tsallake duk abin da aka masa, shi ya wuce nan. Ya tsaya ma yana waiwaye, ɓata lokaci ne, manyan mutane ba sa haka, su tsaya suna waiwaye. A'a, kai da kai wannan abu kai ne a rana, in ka gane ƙurenka shi kenan, idan baka gane ƙurenka ba to Allah ta'ala zai ƙure ka.
Don haka kalman da ta fito bakin annabi a wannan lokaci ya ce bal, ya ce a'a, ba zan ba da umarni a halakar da waɗannan mutanen da suka wulaƙanta ni ba, ba zan ba da umarni a halakar da mutanen Ɗa'ifa ba. Ba don haka ba wallahi da an share birnin Ɗa'ifa tun daga wancan lokaci kuma har duniya ta naɗe ba za a sake jin ɗuriyansu ba. Amma sai ya ce arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika lahu wala yushriku billahi shay'a. Yace ni ina fata Allah ta'ala ya fitar daga tsatson waɗannan, in waɗannan ba su karɓi musulunci ba to daga tsatsonsu, daga zuriyansu, daga ƴaƴayensu da jikokinsu, ina fata Allah ya fitar da waɗansu bayi na musamman wanda za su bauta masa ba tare da sun yi shirka da shi ba, wanda za su bauta masa shi kadai. Kuma abin da aka samu kenan. Yanzu ka dubi birnin Ta'if, ka dubi birnin Ta'ifa, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da manya-manyan malamai, manya-manyan bayin Allah. Ka dubi yadda harkan addini yake gudana, yadda masallatai suke cika suke yin annuri da ainihin jagorancin limamai da malamai. Waɗannan malamai kuma Allah ta'ala ya tarfa wa garin su nono, ya sanya musu albarka, suka rubuta littattafai na musulunci wanda a duniya ana amfani da waɗannan littattafai. Saboda haka inda annabi ya yi addu'an a share su, inda an share su shikenan. Amma sai ya ce bal arju, kaga annabi rahama kenan, manzon rahama kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'an, bima'ana ya'budu Allah wahdahu la sharika lahu. Ko da su ba su karɓi musulunci ba, idan ƴaƴansu sun karɓi musulunci alhamdulillah. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya yaba wa annabi. Annabi mutum ne mai tausayi, dun yayi wa'azi wa mutane ba su karɓa ba ya ce Allah ya halakar da su, wallahi annabi baya haka. Daga ja'akum rasulun min anfusikum, hakika manzo na musamman ya zo muku daga gare ku. Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da ya dame ku ya dame shi. Harisun alaikum, mai tsanani gare ku ku karɓi addinin Allah. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma ga bayin Allah muminai wato mai tausayi ne, mai tsananin tausayi. Kaga waɗansu sifofi na Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko ya liƙa wa annabi, sai dai kuma ma'anansu daban-daban ne, domin da tausayi irin na annabi ba irin na Allah ba ne, na Allah daban ne, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Saboda haka annabi ya je Ta'ifa, sun koro shi, an ba shi dama ya yi musu ainihin addu'a na bala'i, amma ina, annabi bai musu addu'an bala'i ba, ya taƙaita musu cewa Allah ya shiryar da su. Kuma gashi wani bawan Allah ya karɓi addinin Allah. To abin ma bai tsaya a nan ba, kafin manzo Allah ya iso birnin Makka sai Allah ta'ala ya turo mala'iku, ya turo aljanu, ya turo aljanu waɗanda ba a ganin su, ba a mu'amala da su, ganin su ma tashin hankali ne, abin tsoro. Sai ga su kuma sun zo sun yi imani da manzon Allah. Bayani zai zo a darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.